Eh?
Ya kai miliyan 30 da wani abu.
Dukkanmu.
Yanzu ai.
Dukkanmu mu 25, maza 13, mata 12, haka ya bar mu. Amma 600 ya bar mana gado.
Da aka saya lokacin ma, ai ba kamar 600 da aka saya.
To dan uwa,
Ko gida ma shi ka gina shi.
Ai wannan rayuwa ke sa in ka ga mutum kawai, kar ka ga mutum, ka bar shi haka kawai. Eh, ba mutum bai zama abu haka kawai. Akwai sirri, akwai sirri, kar ka ce babu. Shi haka Allah ya ce, dan wani nashi ne, dan shi kuma na banza ne kawai. Shi ba ruwan shi. Wallahi tallahi ba ruwan shi. Malam Alasan Bidda kasu Malam Abdulgani muna karatu gaban shi, haka zai ɗauko Malam Alasan a gabanmu ya ci tuwon shinkafa ya bashi, mu kuma ya hana mu. Wallahi in muka fito mu ta hararen shi. Shege. Wallahi an yi haka, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ga shi nan ce ya duk tuwon shinkafa ya bashi, wanda maman ƙani na Alhaji Shehi ita ke ma shehi tuwon shinkafa da kunun shinkafa, don shehi na son kunun shinkafa. Haka zai sha ya rage ma Malam Alhassan na gidan Manzo. Wallahi ya rage mashi, muna ji muna gani. Mu da abinmu ya hana mu. Namu ne. Namu ne. Wallahi. To amma yau fa, yau fa, yau fa, ko agogon hannun nan nawa da kake gani, wallahi na gaya maka kuɗin ta sai kayi mamaki. Ga ta wannan, ga ta a hannun almajiri, wannan agogon da ka gani 200 ne. Saboda haka yan uwa, wallahi duk wanda ya ma Allah, Allah zai mashi. Wallahi yadda kaga shehin nan a haka yake ma 'ya'yan shi, wallahi haka Shehu Ibrahim yake ma 'ya'yan shi. Shehu Abdullahi Halifa, kowa ya san hannun shi bai da lafiya. Wallahi duka ne na Shehu Ibrahim da ya mashi akan ilimi. Duka ne har hannun ta shanye. Amma shehi na cikin diwani, Shehu Abdullahi ya zo, sai shehu ya sa shi a ciki kawai ya mashi addu'a: wata shi bunayi wa bikihi wa tunilihi rashadan fala yurfa ubaidan. Me yace? Wallahi yan uwa, bin ba haka kawai bane. So naka duniya ta ƙi shi, ina ka duniya ta so shi. Ai haka annabi yake yi, shi ma annabi haka yake yi. Idan aka kawo ma annabi falala, aka kawo ma annabi ganima, sai ya raba duk ya kai waje, amma 'yan gidan bai ba su, ya hana su. Sai ran nan aka kawo ganima, sai Abbas baban annabi ya ce, "Kai ɗana Muhammadu, kullum aka kawo ganima sai ka raba ma waje, gashi mu na gida muna so ba ma bukata." Ya ce, "Yau ina so." Ya ce, "Baba, zo ka ɗiba, ya haƙuri." Wallahi Abbas ya ɗiba, ya ɗiba. Annabi ya ce, "Ya ishe ka?" Ya ce, "Bai isa ba." Ya ce, "Ƙara." Ya ɗiba, ya ɗiba, duk aljihun da yake jikin shi ya cika. Annabi ya ce, "Ya ishe ka?" Ya ce, "Bai isa ba." Ya ciro mayafin shi ya shimfiɗa, ya ɗiba, ya ɗiba, ya ɗiba, sai da ya cika. Annabi ya ce, "Ya ishe ka?" Ya ce, "Yanzu ya ishe ni." Ya ce, "To ɗauka." Ya haɗa kan mayafin, ya yi, ya yi, ya ɗaga, sai ya kasa. Sai ya ce, "Annabi, taya ni mana." Annabi ya ce, "A'a, ka rage in yayi yawa." Ya ce, "Ba zan rage ba." Ya ce, "Ba zan rage ba." Annabi ya ce, "Ka ɗauka." Ya ce, "Ba zan iya ba." Ya haka, sai annabi ya ce, "To ya za ka?" Ya ce, "Sa ido ka gani. Ai in ban da ƙarfi, akwai shekaru, akwai dubara."
Sai ya samo igiya ya ɗaura bakin abin kawai, sai ya ja abin ki. Sai Annabi na murmushi, Annabi ce, "Kai, amma wannan baban nawa akwai kwaɗayi."